أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama ta musulunci. Kuskure ne mun gano a dinga cewa irin ta musulunci, ashe ba ta musuluncin ba ce kenan. A'a, muna muku sallama ta musulunci a wannan rana ta Alhamis, 30 ga watan 7, shekara ta 2026, a kan ci gaba da karatun Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, wanda yake zuwa daga nan tsangayar kwano, tsangayar gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir rahimahullahu ta'ala, a Bolori, Maiduguri, Borno State, Nigeria. Wannan lamba wayar da ake samu mu ake turo saƙonƙuna ko kuma tambaya ta kai tsaye da masu fatawa da neman sani da makamantansu, da ma neman fa'ida ta samun ƙaruwa akan wata larura ko wani abu makamancin haka, a 080 2445 2010, a ita ake samun, ko a turo text kai tsaye ta message, ko kuma a tura ta WhatsApp, ko kuma a iya kira ko a ajiye murya, duka babu laifi. Ko muna maraba da dukkanin mai hankali da mara hankalin, domin dama mun shirya haka. Bayan da za a yi irin wannan abu ya faru, ka ce kowa zai ma tambaya ta hankali, wannan daman in mutum ya sa wannan a ransa ya yaudari kansa. A'a, kowace a yi, in Allah ya da Allah zai ba mu amsata. Akwai ta gatsali, akwai ta komai, duka muna da maganinta da izinin Allah. Muna roƙon Allah ya riko da hannunmu. Kuma karatun ni Sulaimanu ko Sula Abba ni ne mai fassarawa, mai jagorantar lamarin, ɗa ga shi Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir. Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama gare shi. Wannan abu da ya hassasa, Ubangiji Allah ya kai ladan gare shi. Duka wannan abin da ake yi ƙoƙarinsa ne, hidimarsa ce. Ko me ka gani mun yi, to ƙoƙarin nashi ne kawai, don mu ba mu san kanmu ba, shi ya ɗora mu akan tafarkin da ake yi. To Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa dukkanin malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da dukkanin iyayenmu da 'yan uwa da dangi da abokan arziki, da ma dukkanin musulmi. Ubangiji Allah ya gafarta musu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma da muke raye a nan duniya, Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kuma kyautata ƙarshenmu, ya sa mu rayu lami lafiya, mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya raba mu da talauci da jahilci da ƙasƙanci da wulaƙanci da musanci da munafurci da zalunci. Kar mu yi, kar ai mana. Wannan kashe-kashe da ake ta yi na babu gaira babu dalili da sace-sacen mutane Da ƙona dukiyoyin mutane, Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare dukkanin wanda ba shi da hannu, tun da kan musulmi har waɗanda ba musulmi ba. Duk wanda ba shi da hannu a wannan barna da ake yi, Ubangiji Allah ka tsare shi, ka ƙarar da wannan barna a kan waɗanda suka kawo ta kuma suke da waɗanda suke aiwatar da ita, manyan da ƙananan. Allah ka kawo ƙarshen masifar a kansu, ka ƙarar da su baki ɗaya a huta. Duk mai hannu a ciki, Allah ka shafe shi a doron ƙasa, ka kuma shafe wannan musibar baki ɗayanta. Ko mai ya haddasa ta, Allah ka kau da shi. Allah ka lamunce mana da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu. Ubangiji Allah ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu zurfi, masu amfani da albarka duniya da lahira, masu zanyo arziki na duniya da lahira baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara mana shiriya. Za mu ci gaba da tafsiri insha Allahu. To amma akwai ɗan wani bidiyo da aka turo na wani da ake ce mai Farfeso wai Mansur Isa Yalwa, amma fa wai farfeso ne kuma wai a ilimi na addinin Musulunci. To babu komai, matsala ce yake magana a kanta. Wanda ya turo mini ya ce akan maganganun da ne akan addu'a bayan sallah da limami bayan ya jagoranci al'umma an yi sallar farilla, kuma ya waiwayo bayan an ja carbi 33 33 33, ya kuma ce to jama'a, salati 10 ga annabi a yi, ƙulhuwallahu uku a yi, falaki da nasi a yi. To wannan ne yasa sai yake neman shi zai ƙoƙarin rushe wannan magana. Amma ni da gaskiya ina da yaƙinin bai sami hadisan nan guda biyu da na kawo ba. Idan har ya gama surutun sa bai magana a kansu ba, wata bai san su ba. Don magana ta gaskiya, mu ne ɗaliban zaure muke karanta littafi A to Z, tun daga alifin har zuwa ya'un. Amma su za a tsantsanci wasu hadisai na rigima ne kawai, na tashi hankali da kawo masifa da bala'i a cikin al'umma, kuma al'umma kuma ta musulmi. Kawai sai a koya musu, sai zo su dinga kafarta iyaye da kakanni da makamantansu, kuma su ce babu hadisi akan abu. Sannan mu kuma wannan hadisi insha Allah za ka samu a mu matsayinmu na ƙananan ɗalibai na ƙaramin kamar ni nan ɗan autan almajiran na malaman zauren, ni ne ma ɗan auta. Amma a hakan furofesosi tun daga nan Najeriya har Saudiya har ko ina sai ce babu abu, sannan kuma sai gani ni in kawo shi. To kaga ai Hausawa suna cewa wannan shine taɓangwalan ɗin, shine an ta gina bata shiga ba, ko loko ke na hadirin kaka. To bari yan midiya sai su hada da abin da za mu faɗa yanzu da nashin. Bari mu sa nashin sai a ji. Shi yana kafa hujja ne da abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, dan Ibn Taymiyya ya ce babu hadisin, kuma ba a taɓa yi ba a zamanin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ba a yi ba, a taɓa yi ba, annabi sallallahu bai taɓa yi ba in ji shi, amma kuma babu hadisi. To shikenan, bari mu kawo hadisin mu. Ka san ku duk abin da hadisi ya zo da shi, to annabi alaihi salatu wassalam ya yi shi, ya san da shi. To suna zuga shi dai wai farfeso ne. To ba laifi, ko ma waye mu za mu yi da shi, tunda a kira malamin addini ma farfeso ko doktor ko wani abu bid'a ce. Ba a taba kiran wani mutum farfeso a zamanin annabi ba. Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Tabi'ina ba ba tabi'i tabi'ina, bid'a ce kawai, kwaikwayo da Yahudawa. Kuma duk wanda ya kwaikwayi Yahudawa to yana tare da su. Ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma zalimina. Haka Allah ya gargade mu akan Yahudawa. Kiran wani malami doctor ko professor ko da ba a addinin Musulunci bid'a ce. Amma fa ku sani, mu ɓangaren dariƙa muna da hujjayi, dan mun yadda akwai bid'a kyakkyawa, akwai mummuna. Su ne da ba su yadda da kowace iriya ba, kuma suna yi. Ita kanta izalan ma bid'a ce. Waye ya zo da ita a garin nan? A kwata-kwata ba shekara ta bata fi 40 ba. To ina magana kuma ana magana addini ya shekara dubu da wajen 500. To ga dai profesan zai yi nashi bayanin, mu kuma sai mu rufe da namu.
To babu laifi, za mu sa 'yan mutanen midiya za a haɗa sai su ji abin da ya faɗa da wanda mu muka faɗa. Shi yana faɗan cewa Ibn Taimiyya ya ce babu shi, babu alamarsa, ba a taɓa yi a zamanin ma'aiki ba. To shi kenan, yanzu ga hadisai guda biyu zan karanta, duk da mun yi su a baya, amma bari in ƙara karanta su. Don me? Don su masu haɗawa sai su daure, sai su haɗa gaba ɗaya, sai ya zama abin ya tafi daidai. To na faɗa na ce Annabi alaihi salatu wassalama an samo daga gare shi, hadisi ne daga Abi Umama, annan nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: la ya'ti ahadukum as-salata wa huwa haqin. Kada ɗayan ku ya je wa sallah yana mammatse tsugunnu. Wa huwa haqinu, yana mammatsewa, yana mammatsewa. Me yake matsewa? Ɓangaren fitsari ko ɓangaren tsugunno na bahaya. Kar mutum ya je ga buƙata ta tsugunno ta kama shi, kuma ya zo ya ta mammatsewa, shi bari ya gama ya maza ya sallah, ya in ya so daga baya bayan ya yi sallah ya je ba ya shiga bayan gidan. Kar kai haka. Ana so ne a zo wa sallah cikin nutsuwa. To sai ka je ka gama komai a bayan gidan, ka zo ka alwala, ka sallah a nutse. Wala ya umanna ahadukum, kada ɗayanku kuma ya jagoranci al'umma ya musulmanci na sallah, fa yakussa nafsahu bi du'a'i dunahu, ya ware kansa, ya keɓe kansa shi kadai da yin addu'a ba tare da su ba. Kaga ana magana ne akan me? An yi sallar kenan, an ya ummanna, an gama sallar, ka gane ba? To faman fa'ala, duk wanda ya haka, aka yi sallah ya addu'a shi kadai, bai yi da mamu ba, faqad khanahum, to wannan ya ha'ince su, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. A ɗaya hadisi shi kuma ya ce ana Abi Umama, shi ma ya zo daga Abi Umama ne, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam yana faɗa, ya ce la yati ahadukum salata huwa haqinun, kar ɗayan ku ya je wa sallah yana mai mammatse damuwa. Wala yadkhul baitan illa bi izni. Kun ga akwai ƙarin wannan akan wancan ɗaya hadisin. Kuma kar mutum ya shiga wani gida sai an mai izini. Wala ya umanna imamun qauman, kuma kada wani limami yayi limancin wasu mutane, fa yakussa nafsahu bi da'awatin, ya keɓe kansa da yin addu'a, dunahum, koma bayansu. To kaga a can aka ce ya ma haɗince su, nan kuma aka ce kar a yi haka. Don haka wannan yana cikin hani daga amaki alaihi salatu wassalam. Idan ka je za ka ji shi wannan malami ya kafa hujja da Ibn Taymiyya ya faɗa. To bambancin mu shine shi ce Ibn Taymiyya ya faɗa, mu kuma yanzu anan cewa muka yi Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. To sai ka zaɓi ɗaya. Dama sun faɗa suna akwai cikin girmama Ibn Taymiyyah nasu, akwai abubuwan da suka dinga faɗa. Misali, dan ta wani gurin da tafiya ta tafiya sun mai da shi ma Allah baki ɗaya, ta wani gurin kuma sun mai da shi shine manzan Allah. Amma ga irin baitoci da masu yaban Ibn Taymiyyah suke yi a littafai nasu, za ka iya duba Uqudud Durriya fi Manaqib Ibn Taymiyyah, za ka sami wannan kwamacala a ciki. Akwai ɗaya daga ciki, dan shi Ibn Abdulhadi mai Uqudud Durriya shi ya tattaro wannan kwamacalar da nufin shi ya daga Ibn Taymiyyah ya faɗi darajarsa. To bai san kaman biri ne ya hau sama, yana yin sama ta ƙasa kuma ana ganin tsaraicinsa gashi nan. To abin da ya faru kenan da Ibn Abdulhadi, almajirin Ibn Taymiyyah. A ciki yana cewa wani masoyin Ibn Taymiyyah wanda ya mai da shi Allah kuma ya mai da shi shine manzan Allahnsa. Ku kula sosai, idan ka ce Annabi ya ce, su kuma za su ce ma wallahi Ibn Taymiyyah ya ce. To wannan kaga ai baka da wata wahala a ciki. Ka ci gaba da cewa Annabi ya ce, Allah ya ce, Annabi ya ce, su kuma su gaba da cewa Ibn Taymiyyah ya ce. Babu wata aya ko hadisin da zaka kawo ta saba da maganar Ibn Taymiyyah su yadda su bi ka, babu shi wallahi.
A ciki yana faɗa shi wannan bambaɗin Ibn Taymiyyah, yace ya khatimal ulama ilmuka mu'jizun a baharul wara fasadarar anhu mu'mina, wallahu qad asana alal ulama fi nasil kitabi wa anta aula man ana ashku ilayka wa anta asal shikayati min fard dirrin fi iftiqadika masana. Wai yake cewa shi suna kiransa wai Jamaluddin Alhambali, yana faɗa a wannan littafi Uqudud Durriya. Dan shi Uqudud Durriya ɗaya daga cikin malamansu ne ya ce da mu, ya samu wani malaminmu ya ce ka je ka duba Uqudud Durriya fi manaqib Ibn Taymiya, a nan zaka san waye Ibn Taymiya. Ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi, ya dinga zagin malamanmu. Kuma mai yin wannan magana ɗan Shehu ma Nasiru Kabara ne, rahimahullahu ta'ala. Wai yanzu wannan ake wannan zagin. Shi ko ya je ya duba, da ya je ba kuma ya je nemo, ya gashi ya gano irin waɗannan kwamacalar a ciki. Wallahi duk sanna ɗan izala ya ce wa wani mushriki raina shi yayi. Mu ya zo gurinmu ya ce mushrikan, ya ji abin da za mu mai masa, mu fito mai da shirkar a cikin littattafansu. Yanzu dai ga shirka ta farko, ya ce ya khatimal ulama, ya cika makin malamai. Ai can Allah ya ce khatiman nabiyina, an faɗa wa annaba khatiman nabiyina a Qur'ani. To sai ya kwaikwayo can nan, sai ya ɓoye, sai ya ce ya khatimal ulama'i. To amma sai ya ce ilmuka mu'jizun, kaga ya daɗe ta da annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce iliminka mu'jiza ne. Ma'ana Ibn Taymiya su suna ƙaryata karamar waliyan Allah na gaskiya, su izala. Yau kuma anan suna cewa Ibn Taymiya shi ko mu'jiza ce ma da shi, shi ilimin sa ma na mu'jiza ne. Ita ko mu'jiza daga Allah take kai tsaye, ma'ana Jibrilu ne yake so kamar da nashi ilimin. Kaga dai ba a taba kira wani Sidi Abdulkadir an ce mai yana da mu'jiza ba, babu, a'a, muna cewa dai akwai karama. Amma shi Ibn Taymiya suka ce mu'jiza ce da shi. Aka ce baharul wara, wai teku ne shi na talikai. Baharul wara, tekun talikai, fasadarar anhu, ta bayyana ne daga gare shi, shi Ibn Taymiya, wanda mu'mine suka samu. Yace wallahu qad asana alal ulama'i, lalle Allah ya yi yabo ga malamai fi nasr kitabi, ma'ana a Qur'ani, inda Allah ya ce min ibadihi ulama ɗin nan. To shine shi wannan yake kawo wannan ayar. To abin da yake nufi a nan, wai wannan aya da aka ce min ibadihi ulama, aka ce wa masu tsoron Allah su ne da bayi malamai, bayan Allah malamai. To shikenan sai ya zo da cewa Ibn Taymiyya shine na farko da Allah yake nufi, wa anta aula man ana, inji Jamaluddin al-Hanbali, ka tafaran abina dan izala ne. Dan ita izala canza suna kawai take yi, dama akwai ta tun da daɗewa, ba a haita ba lokacin, amma ba wahabiye ne, yana bin wancan wahabiyancin na wancan lokacin wanda aka canja mai suna ya zama wahabiyanci. Mu ne yanzu aka zo mana da matsayin izala. To wannan min ibadihi ulama da Qur'ani ya faɗa, to shine yace wa anta aula man ana, kai ne farkon mafi cancanta na farko wanda Allah yake nufi da wannan aya ta Alqur'ani. Sai Sayyidina Ali ko kowa za a yi da su ba mu sani ba. Shi wannan bawan Ibnu Taymiyyah yake cewa, Jamaluddin Hanbali yace ashku ilaika, yace ina kai kuka na a gare ka. Kaji fa, yace ina kai kuka na gare ka. Kaga anan ya allantar da shi wannan, ko ka ko kaso. Annabi Yaquba ta inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Haka annabi Yaquba ya faɗa, yace ina kai kuka na ga Allah ne. Amma shi bawan Ibn Taymiyyah Jamaluddin Hanbali, duka ɗan izala bayan Ibn Taymiyyah ne, a ca yake kukansa ma ga Ibn Taymiyyah yake kaiwa. Ma'ana shi annabi Yaquba ma ya an ƙaryata ayar da ta zo a Qur'ani. Ashku ilaika wa anta kuma asali shikayati. Kun san ba da shi sosai a Hausa ta dake Hausar ƙauyen Kano ce ta Minjibir.
Za ku ji shi ina ce mata he. To kuma wai kai ne asalin kukan manawa, ina kai kuka gare ka, kuma kai ne ka janyo kukan nawa, kai ne asalin ma kukan. Saboda ne ina kai kukan nan min farɗa durrin, saboda yawan cutuwa, yawan cutuwar da nake ciki, yawan bala'in da nake ciki, masana da ya shafe mu, a ya shafe su ne can su banda mu. Saboda ne fifti ƙadika, wai saboda rashin ka. Wallahi Jamaluddin Hanbali bai taɓa yau annabi irin wannan baitin ba. Abin da zai baku mamaki, bai taɓa yau annabi makamancin irin wannan baitin ba. Kai ka gaya min ɗan izala guda ɗaya tun daga lokacin Banu Umayya har zuwa yau, ka gaya min mutum ɗaya da ya taɓa yin baiti ga annabi alaihi salatu wassalam irin wannan, makamancin wannan na cewa ya rasa annabi, ya yi baiti irin haka, ba za ka samu guda ɗaya ba. Amma yau shi wai saboda rashin Ibn Taymiyya, saboda mutuwar Ibn Taymiyya, wanda ma a prison ya mutu saboda ɗan saboda jawajen yau rigima. To yana kai kukan gare shi, kuma shine asalin kukan nasa. Saboda me? Saboda muguwar cuta da ta shafe su, su Wahabiyawa, su yan izala. Ko dan na ji malami, wani malami ya ce musu Lakurawa, kuma gaskiya ne. An ce ana kafin wasu suna kafarta musulmai, suna ce suna wa'azi suna kafarta musulmai kaza kaza, Lakurawa, wani gwamna ne ya faɗa. Allah ya saka mai da alheri. Shi bai kira suna ba, kawai caye wasu ana wa'azi ana janyo rigima, ana kawo tashi hankali da bala'i cikin al'umma, ana kafarta musulmai. Iya abin da ya faɗa kenan. Sai kashi tun daga kan Balalau da 'yan izala cikin gari suke ta zaginsa. Muka ce a ashe ku ne Lakurawa. Ka san in aka daki juji gwazar ma sai ya bullo. To wannan za mu yi sharhi mai yawa akan waɗannan bayanai da irin shirkokin da suke da su ɗan izala suke yi. Yanzu wannan share fage ne, saboda malaminsu ya ƙaryata hadisin annabi, ya ce ba babu saboda ƙarancin iliminsa, kuma wai professor ne a haka. Allah ya kiyaye mu. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce yana faɗa a Alƙur'ani mai tsarki. Ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun. Wa aminu, ku yi imani. Wannan yana magana da su ‘'ya'yan mai tafiyar dare, su ne Banu Isra'ila. Bima anzaltu, da abin da na saukar. Kaga wannan magana ce ta kai tsaye.
Musaddiqan, wannan abin da na saukar ɗin mai gaskatawa ne, abin gaskatawa ne ga lima ma'akum, ga abin da ke hannunku, ita ce su Attaura da Linjila. Wala takunu, da haka kar ku kasance awwala kafirin bi, farkon jama'ar da za su kafirce da shi, tunda kun samu labarin zuwansa a littafanku. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kada ku sai da ayoyina samanan, da ‘yan kuɗi, ƙalilan, ‘yan kaɗan marasa yawa, domin ko za a cika ma duniya da kuɗi, ‘yan kaɗan ne, domin ba za ka je lahira da su ba. Shi yasa ya zama ɗan kaɗan. Duk abin da zai ƙare ya zama ɗan kaɗan, ba shi da yawa. Ma'ana, in ka kwatanta da aljanna, ko me za a baka ka ƙi Allah a duniya, aikin banza ne, ɗan kaɗan ne. Wa iyaya fattaquni, ku ji tsoro na ni Allah. To, muna cikin sharhi akan wannan aya na fiɗa da muke yi, lokaci ya mana halinsa. To, don haka za mu ɗora a inda muka kwana na satin da ya gabata. Wala ya juzu ihtijaju bihi, mun yi magana akan waɗannan hadisai da muka kawo, waɗanda damar rigimar yanzu abin da ya sa muke fedewa a wannan ayar akan sai da ayoyin Allah ne. Akwai malamai da suka ce ka karantar da addinin Allah, a'a, Alƙur'ani mai tsarki, a'a, sauran littattafai, koyar da sallah da limanci da makamantansu. Idan kai aka baka kuɗi, ka koyar aka baka kuɗi ko ake baka albashi, to baka da lada a gurin Allah. Kuma kana wannan aya ka saba mata, ka sai da ayoyin Allah da 'yan kuɗi kaɗan. To shine muke bambanta siyar da ayoyin Allah da kuma karantarwa. To za mu ci gaba insha Allah. Wala yajuzu al-ihtijaj bihi, wannan hadisi da muka faɗa bai halarta ai a kafa hujja da shi ba, a wil amal bihi, ko kuma ya aiki da shi, fil ahkami shar'iyya, a cikin hukunce hukunce na shari'a. Wa amma hadisu Abu Hurairata, amma hadisin Abu Huraira, qultu ma da ya ce, qultu, na faɗa, ya Rasulullahi, ma'ana Abu Hurairah ya ce wa manzon Allah, ya ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, ma taqulu fi muallimina, me ka faɗa ga me kake faɗa ga masu karantarwa? Ƙala shi ya ce dirhamuhum haramun, wai in ji hadisin, dirhaman da ake ba su haramun ne, wa sabuhum suhutun, kuma wannan tufafi da suke sawa, a ba su tufa ko su sai tufa da wannan kuɗi, suhutun, cin hanci da rashawa ne, wa kalamuhum riya'un, zancen su kuma riya ne, tunda biyan su kuɗi ake. To shi wannan hadisi rusasshe da shi ma. Farawahu Ali bin al-Asim an Hammad bin Salama an Abi Jurhum anhu. Aliyu dan Asim shi ya rawaito daga Hammad bin Salama. Shi fa na Hammad bin Salama shine ya zo da hadisin nan da ake ta da ya yake kafirta mutane da su, dan duk wanda ya da hadisin kafiri ne, cewa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam wai ba yan aljanna ba ne, yan saba a lahira, sabanin aljanna za a sa su, wanda faɗin wannan ma bala'i ne. Yace ya karɓo daga Abu Jurhumin, daga Abu Jurhumi, wa Abu Jurhumin, shi ko Abu Jurhumi majhulun, ba a san shi ba, an jahil, ba wanda ya san shi, ba a taba sani, la yu'rafu, ba a taba sanin sa ba. Walam yarwi Hammad bin Salamata an ahadin yuqalu lahu Abu Jurhumi. Hammad bin Salama bai taba rawaitowa ba daga wani guda ɗaya da ake kiransa Abu Jurhum. Wa inna ma rawahu an Abil Muhazzini, kawai ya rawaito shi ne daga Abil Muhazzini. Wa huwa matrukun, shi ko Abul Muhazzini matrukul hadisi, hadisin sa malamai sun yi watsi da shi. Mun muku bayanin ta'arifin matrukul hadisi a satin da ya wuce. Aidan shi ma mataruki ne. Wa huwa hadisun la asala lahu, wannan hadisi ne wanda ba shi da asali. Wa amma hadisu Ubadah ibn Samit, amma hadisin Ubadah ibn Samit ale wanda ya ce allamtu nasan min ahli suffa, na karantar da mutane masu yawa daga waɗannan sufaye na zauren gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Malamin su ne ya dinga karantar da su.
To, ya karantar da su mai alqur'ani, alqur'ani, wal kitabata, da littafi. Fa ahada ilayya rajulun minhum qausan, ɗaya daga cikin su, wani mutum daga cikin su, sai ya min hadaya na baka. Fa qultu, sai ku na faɗa a zuciyata, laysar bi mali, ai wannan ba dukiya bace, ba kuɗi ba ne. Wa armi an hafi sabilillahi, zan dinga harbi da wannan baka a gurin jihadi. Fa sa'altu anha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na tambayi ma'aikin Allah alaihi salam akan wannan baka. Fa qala, ya ce in sarraka, sai ma'aikin Allah ya ce, in sarraka an tudawika biha dauqan min narin faqabalha, idan zai faranta maka rai a lahira a yi ma ƙuƙumi da ita, ƙuƙumi na wuta, to ka karɓa. To wannan shi ma hadisin farwahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito shi min hadisin Mughira bin Ziyad, daga hadisin Mughira dan Ziyad al-Mawsili, da ake ce mai al-Mawsili, an Ubadatu bin Nusayy, daga Ubadatu da Ubadati bin Nusayy, an al-Aswad bin Sa'alaba, daga Aswad dan Sa'alaba, anhu, gare shi. Wal Mughiratu ma'rufun, shi dai Mughira sananne ne inda ahlul ilmi, ga malamai sun san shi. Walakinnahu, sai dai shi, lahu manakirun, yana da abubuwan ƙi, ma'ana ana jefar da hadisinsa, a ra'ifan tashi, wani a karɓa, wani a jefar. Ha zamin ha qalahu Abu Umar, Abu Umar ne ya faɗi wannan. Sun maƙala, sannan ya ce, wa amma hadisul qausi, hadisin baka, fa ma'arufin, sananne ne inda ahalin ilmi, nan ga malaman ilimi, la'annahu ruwiya an Ubadata min jihatayn, domin an rawaito daga Ubadata daga tafuska biyu. Wa ruwiya an Ubayy bin Ka'ab, an rawaito daga Ubayy bin Ka'ab min hadisin Musa bin Ali, daga hadisin Musa dan Ali, an abihi, shi kuma ya rawaito daga babansa, an Ubayy, daga Ubayy din. To amma shi hadisin shi wadannan kuma wa huwa man qadiwan, ta waccan hanyar ga yadda ya zo, wancan kun ga mataruki ne, shi kuma ta wannan hanyar munqadi ne. To kaga duka kenan hadisin shi ma na hadisin Qaus ba gaskiya ba ne, jefaffen hadisi ne, tunda hadisi ne ya zo ta fuska biyu. Ta waccan hanyar mataruki ne ya zo da shi, kaga jefar da shi za a yi kawai. Ta wannan hanyar munqadi ne ya zo da shi, kaga shi ma jefarwa za a yi, dan dukkansu shi wannan an rasa isnadi, a cikin isnadinsa akwai saryarwa, akwai faduwar wani ba da ba a gan shi ba. Me munqadi? Munqadi shine a ta'rifu wal istilahu. Bari mu ta'rifin munqadi da istilahin malamai akan sa. Lugatun, a lugga da in an ce munqadi shine ismu fa'ilin min al-yanqida'i, sunan mai aiki na daga yankewa ko datsewa. Wa huwa diddul ittisali, shi da kishiyar sadarwa, ma'ana katsewa kishiyar sadarwa. Kaga ittisali shine wannan ya haɗu da wancan, wancan ya haɗu da wancan, har zuwa ga ma'aiki alaihi salatu wasallam. To shi kuma an samu shi akwai munqadi, akwai wanda ba a samu a tsakani ba. Kamar kai ne ka ce ka karɓi hadisi a gurin kakan kakanka, kaga ai ba zai yiwu ba, sai dai ka ce ka karɓa gurin kakanka ko babanka. To wancan kuma sai aka nuna tafiya da tafiya a tarihinka da shekarun rasuwarsa ba ku haɗu ba, ba ku haɗa shekara ba. To shi ne munƙaɗi. Isdilahan inda muhaddisina, isdilahi kuma na malaman hadisi shine huwa kullu hadisin saqada min wasadihi, min wasadi asnadihi rawin wahidin, shine dukkanin wani hadisi da a tsakiyarsa na isnadinsa wane ya ji ga wane, wane ga wane, to sai ya zamo an rasa haɗuwar wani da wani, sai aka rasa haɗuwar mutum ɗaya daga ciki. Aw saqada minhu rawiyani, ko kuma rawi guda biyu sun saraya, ba su haɗu da wannan mai magana ba, mai kawo hadisin ba. Walakin sai dai la yakunani mutawaliyai ne, ba su kasance sun haɗu da junansu ba, ai laisu ma'an wara a ba'adin, ba su haɗu da bayansu ba. Wannan misali ya zo duniya ya zama babban malami, wannan ɗalibinsa ne he ya ji gare shi, To ba su yi wannan haɗuwar ba. Alhukumar shar'i, hukunci na shari'a na malaman hadisi, da'ifun, wannan hadisi raunan nan kuma raunin mai ƙarfi. Ya'addul hadisi liman qadi'u, ana ƙididdiga hadisi yankakke mai yankewar isnadi min al ahadith da'ifa, na daga din hadisai raunana, la'annahu faqada shartan muhimman min shurut qabul al hadisi, domin shi wannan hadisi ya rasa sharadi mai girma daga sharuɗan karɓar hadisi, wa huwa ittisalus sanadi, shine saduwar isnadi, saduwar sanadi, wa jahalatin rawi, da kuma rashin sanin jahilci ko kuma rashin sanin wannan rawi din, wane bai san wanan ba, to ta yaya karɓo daga gare shi? Allazi tamma hazafuhu aw suqutuhu, wanda shafewarsa ko kuma sarayarsa ta tabbata ta cika cif. Walaysa bil babi hadisin yajib al amal bihi. To kaga a wannan babi wannan hadisi bai zamo ba a wannan cikin wannan babi yajib al amal bihi, ya wajabta yin aiki da shi, min jihatin naqali, daga cirowa. Wa hadisi Ubadata wa Ubayyin ya hata da ta'awil, shi kuma hadisin Ubadata yana neman ta'awili a ciki, la'annahu ja'izun, domin shi isnadin mai kyau ne, an yakuna allamahu lillahi, cewa karantarwar da yake yi dan Allah yake yi, sun ma akaza alaihi ajran, sannan ya karɓi kuma lada. Ma'ana dai zaka iya yi dan Allah kai kuma zaka samu ladan karantarwa, amma kuma ka karɓi lada don ka ci da kanka da iyalinka, saboda ba ka da lokacin fita ka je ka yi kasuwanci ko makamancin haka. Warwiya anan nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an rawaito daga alaihi salatu wassalam yana cewa khairun nasi, mafificin mutane, wa khairu man yamshi ala jadidil arabi, kuma mafi alkhairin dukkanin masu tafiya akan sabuwar ƙasa. Ma'ana ita ƙasa tana sabunta, tana sabunta. Dalili, yanzu idan ka jefar da kara, kafin wata 6 in ka zo ya zama ƙasa, kaga an jaddada ta. Kaga shine jadidul arabi, a bisa ƙasa a bar jaddadawa, a bar sabuntawa. Su ne almuallimuna, su ne malamai masu karantarwa. Kullama khaluqa dinu, domin su duk sanna addini ya tsofe, aka manta da wani abu da ake yi na addini, kamar yanzu da muka zo da hadisin yin bayan addu'a bayan sallah, liman ya dinga bayawa ana karɓa. To kaga an zo ana ce mana ƙarya ne, ƙarya ne wajen shekara 40 da nawa. Yau kuma mun fito da hadisin wanda ya tabbata gaba ɗayan su jahilai ne. Wannan babu wani ja'in ja a ciki. Su malamai duk sannan addini wani abu daga ciki ya tsofe aka daina yin sa, jaddaduhu, sai su jaddada shi, su sabunta shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi kuma ya ba da umarni, ya ce uduhu, ku yi musu kyauta, ku ba su kuɗi, ku ba su abinci da kuɗi da dukiya, ku ɗauki nauyinsu. Wala tasta'jiruhum, amma kar ku yi tsadar albashi da su. Yawa, kar a yi tsada da su, amma dai a ba su abin da zai wadace su. Fatuhrijuhum, idan kuka yi tsada da su, to za ku kuntata musu. Aiwa ne albashi kaza ake bashi, to sai ya tsaya a iya albashin, kaga wani taimako ba zai dinga zuwa akai akai ba. Amma idan babu kaidi, an dinga kawo alherin kenan. Fa innal mu'allima, domin shi mai malami, idza qala lis-sabi, lokacin da ya ce wa ɗan yaro ƙarami, qul Bismillahir rahmanir rahim, fa qala sabiyu bismillahir rahmanir rahim. Duk lokacin da malami ya ce wa yaro ce ne bismillahir rahmanir rahim, sai yaro ya ce bismillahir rahmanir rahim, kataballahu bara'atan lisabi, Allah zai rubuta kuɓuta daga wuta ga wannan yaro, wa bara'atan lil muallimi, kuma Allah zai rubuta kuɓuta ga wuta ga wannan mai karantarwa malamin, wa bara'atan li abawaihi minan nari, sannan Allah zai kuɓutar da iyayensa uwa da uba daga wuta su ma. To wannan ya nuna karantar da Alƙur'ani da nuna wa yara karatun Alƙur'ani da na addini shine muhimmin, domin akwai abin tausayi kaga mutum ya haifi yaro bai sanar da shi komai ba, kawai ya zo ya kai shi wai gurin nasarawa, ai zai iya turanci. To sai me idan ya yi karatun Alƙur'anin Duk turancin da zai koya a shekara, in Allah ya yarda, in ka zo ka kawo shi a wata 2, 3 zai iya, kuma sai ya fi wancan wanda ya taso tun grassroots ne. To gaskiya dai yaro ƙarami ya kamata ya buɗe ido da Alƙur'ani. To wannan hadisi kaga ya rushe waɗancan hadisai, kuma ya fi daidai da hankali, kuma ya fi daidai da Alƙur'ani abin da ya dinga kawowa. A salisatu, hakan fa takaita muke jama'a. Magana ta uku, waqtalafa ulama fi hukumar musalli bi ujratin. Malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin mai yin sallah bi ujratin, da lada, ma'ana ya je ya limanci a dinga biyan su kuɗin limancin, kamar manyan masallatai ko makamantansu, kamar su Saudiya daman suna yi. Farawa Ashahabu an Malikin, Ashahabu ya rawaito daga Malik, annahu su'ila a nan salati, an tambayi Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu akan sallah khalfa manis tu'jira fi Ramadana, wanda bayan yin sallah bayan limamin da yake cin ake biyan sa albashin wannan limancin da yake a Ramadan, ya qumu linnasi, wanda yake tsayawa da mutane. Watakila in azumi ya zo ana ɗauko limami kamar yadda su waɗannan mutanen suke yi ɗan izala, don ba hafizan da yawa. Abin da zai baka dariya, wasu masallatan zuwa ake a ɗauko waɗanda ma ba ɗan izalan ba ne kawai don ya tahajjudin. Wasu masallatan kuma saboda tsabar rigima da tashin hankali, sai ga wai limamin ya zo da Alƙur'ani yana takara kuma a cikin sallah yana duba Ƙur'ani haka kuma yana faɗuwa. Ko a nan kusa da mu akwai nan wajen abinan kusa da mu wajen malaka sallah na akwai wani masallaci da azumi, ba sai na faɗi sunan mai masallacin ba, haka yake yi saboda tsabar bala'i, wai dole sai an yi wannan sallar ta bidi'a. Faqala, sai Imam Malik ya ce, arju Allah ya kona bihi ba'asu, na so a ce babu wani mummunan abu gare shi, huwa ashaddu karahatan, kuma shi shine mafi tsananin ƙi lahu gare shi fi farida, a sallar farilla. Wana Imam Shafi, Imam Malik ya yardan bai yadda ba, ya so dai a ce ba lada ake bayarwa ba. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wa ashabuhu, da abokansa, wa Abu Saurin, da Abu Saurin, suka ce la ba'asa bi zalika wala bi salati khalfahu, babu laifi ga limamin mai karɓan wannan lada, kuma wanda ya salla a bayansa shi ma babu laifi a gare shi. Wa qala al-Auza'i, Auza'i shi kuma ya ce la salata lahu, ya ce ai ba shi da sallah wanda ya salla a bayansa da shi limamin. Wa karihahu Abu Hanifa, Abu Hanifa ya karhanta, ya ƙi haka, wa ashabuhu ala ma taqaddama, da abokansa akan maganar da muka yi a baya. Qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri shi kuma ya ce wa hadhihi al-mas'ala mu'allaqatun ko mu'allaqatun da ɗaya ne min allati qablaha wa asluha wahid. Wannan mas'ala a bar ratayawa ce, ratayuwa ce ga abwacce ta huce a bayanta, amma asalinsu da ɗaya ne. Qultu, nace, wa ya'ti li hadha asalun akharun min alkitabi fi Bara'a insha Allah ta'ala. Za mu zo da asali na wannan mas'ala a gaba wani gurin da ba a cikin Alqur'ani, a cikin suratul Bara'a in Allah ya so. Wa kariha Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim yaqi yin haka, yaqi akazul ujra, karɓar albashi ko lada, ala ta'alimi shi'ri, akan karantar da waƙa, ma'ana arubi wa nahawi, da ilimin nahawi. Ka san waƙa ta Larabci tana da ilimi, shine na arubi da ake faɗa, abin nan ake ma'auni da ake ta'aunawa. To na so dai mu dan shiga mu kwatanta, amma abin yana ɗan yin tsayi, ana maganar har abin yana ɗan huce fahimtar su masu saurare. To za mu dinga ɗan turawa dai. Wa qala Ibn Habib wa nahawi, da ilimin nahawi, shi Ibn al-Qasim ya ce karahiya ne karɓar kuɗin malami ya karantar da waƙa ko nahawi. Wa qala Ibn Habib la ba'aza bil ijarati ala ta'limi shi'ri war rasail. Ibn Habib kuma ya ce babu laifi a karɓar albashi ko lada akan karantar da waƙa, wa rasaili, da karantar da ake yadda ake rubuta wasiƙu, wa ayyamil arabi, da kuma kalandu na ranakun Larabawa. Wa yukrahu min ash-shi'ri, da kuma ya karhanta yin waƙa ma fihi al-khamru, wanda a ciki akwai yabo da na giya. Zaka an yi waƙa an yabi giya a ciki, wanda Muna fata Allah ya gafarta masa, wani mawaƙi na Hausa ana ce bai Shata. Kaga shi da ya gera da daɗi yayi daɗi, duniya ta yi duniya, ya ji ba abin da yake, ya ga ba abin da ya sa a gaba baya yiwuwa, sai ce ya ai a sha ruwa ba laifi ba ne. Magana ta gaskiya, wannan magana magana ce ta haɗari, don ƙarara ta Alƙur'ani ne. Ƙur'ani Allah ya ce laifi ne, kai kuma ka zo ka ce ba laifi ba ne. To shi ne a nan shi ya karhanta, ya ce karahiya ne yin waƙoƙi ma fihi da khamru, wanda cikinsa akwai giya, ma'ana akwai yabo na giya. To kaga shi ma Shata haka yake faɗa cikin waƙarsa. Kun ga ai irin ruwan nan ba lahani ba ne, ai kun ga Alhaji Shata sha yake. Kaga yana kiran wanda baya shan giya ya zo ya sha, yana kuma tabbatar da wanda yake sha ya ci gaba da sha, ma'ana a ci gaba da sabo. Akwai tashi hankali a nan wallahi. Allah ya yafe mana baki ɗaya da mu da shi. Wal khana ko batsa, waƙoƙi yanzu da ake yi na batsa, akwai wani wai waye je town boy boy ko je town waye, na ga yana makawawa ke na batsa. Wallahi in yana yi tausayin sa ma nake ji, saboda dan abin da zaka samu a duniya ka saba wa Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Na ji wasu malamai sun mai nasiha, sai yake cewa ai wutar su daban tashi daban, ina ruwansu? Ce to babu laifi, Allah ya mana magani. Wal hija'u, da waƙar gambara, waƙar za a dinga mutane zambo, ana habaici a ciki, ana zolayar mutane, ana dariya, irin abin da ɗan gambaran nan yake faɗa. Wani ajar gaba za ka ji yana faɗa, shi da farko ma da ya tashi waƙar ta kan gidansu ya fara zambon, ya fara wa kansa. Farkon waƙar fa kenan, ya ce wai ka gani nan da allo na huce gabas, na yi shekara ta kai 17 ina tafka karatu ban ga mai bani kwabo ba. Kaga kansa ya fara. Sai na ce ba ni da kasuwa kamar an jika tunku. To kaga kansa ya fara zagi. To dama ita gambara a ƙa'idata, mutumin da ya fara dan gambara zai fara zagen kansa ne, sannan ya zagi ubansa da uwarsa da kakanninsa. To kaga in ya zo ya zage ka, baka da bakin magana. A can gaba zaka ji ya ce da ya zo da gangar, maimakon ya zo da Alƙur'ani rubutacce, babansa malami ne, da ya zo da gangar sai babansa ya tare shi yana fada, yanzu ka gwammace kiɗan nan da karatu, ka yi kaza ka yana fada. Sai ya ce wai dakata baba, ga mayunan ci suke ba su bar gida ba sai ni mai gambara, barayi ɗauka suke ba su bar gida ba sai ni mai gambara. Wai a nan sai ya ga tsoho ya yi wa ƙasa zuru kamar gyara zare yake. Kaga ya zagi uban. Can kuma akwai wan uban, shi ma sai ya zage shi, sai yake cewa sai ga wan babanmu nan ya shawo kwana, ga saje fa yau, ga kuma ƙaton naɗi kamar rufe jakai. To kaga ya zagi yawan ubansa. To haka ɗan gambara take. To shi sa aka ce haramun ne karantar da ita. Qala Abul Hasan al-Lakhmi, Abul Hasan al-Lakhmi ya ce wa yalzimu ala qawlihi an yujiza al-ijarata, yalzam ya lazimta ala qawlihi akan zancensa na halarta karɓar lada a karantarwa ala kutubihi a bisa littattafansa, ma'ana littafi da za a rubuta a fansar, ya ce ya halatta a yi a fansar a karɓi kuɗi. Wa yajiza bai'a kutubihi, kuma ya halatta siyar da littattafan da kuma littattafan na waƙoƙi da kuma amman fa banda waɗanda akwai zambo a ciki ko makamancin haka. Wa malgina uwan nauhu, amma waƙoƙi na soyayya, na nuna soyayya na 'yan mata, don su waƙoƙi kala-kala ne. Wannan da kuma waƙoƙi na kukan mutuwa, wanda in mutum ya ji zai ji kamar shi ma ya kukan ko kuma ya kama kukan ba. Fama manu'un ala kulli halin, waɗannan abin hanawa ne akan kowane hali, haramun ne yin su, haramun ne karantar da su, haramun ne koyar da su. Arrabi'atu, magana ta huɗu, rawar Darimi, Darimi ya rawaito, Abu Muhammad shi ake cewa Abu Muhammad, fi musnadihi, a musnad na Darimi, akbarana Yaqub bin Ibrahima, Yaqub dan Ibrahima ya ba mu labari. Qala, ya ce haddathana Muhammad bin Amr, Muhammad dan Amru shi ma ya rawaito, bin Kumaiti dan Kumait. Qala, ya ce haddathana Ali bin Wahab al-Hamdani, ya ce Ali dan Wahab ya al-Hamdani shi ma ya ba mu labari. Qala akhbarana Dhahhaku, Bin Musa, Dhahhak kuma dan Musa ya ba mu da ƙala ya ce marra Sulaimanu bin Abdul Maliki bil Madina. A Sulaimanu yana daga cikin halifofin Banu Umayya na ɓangaren ɗan shi ne a gurin Abdulmalik, wannan wanda suka yi halifanci. To shi Sulaimanu lokacin yana kan, duk da dai mu a gurinmu ba halifanci suka yi ba, sarauta suka yi, a sarauta ne. Kuma za mu ci gaba da karanta wannan kisar, tana da ma'ana ƙwarai da gaske, akwai izina a cikinta, domin a ciki akwai karawarsu da wannan babban bawan Allah, tabi'i ne kuma babban bawan Allah da ake kiransa Abu Hazim. To za mu ɗan taɓa inda muka tsaya, sati mai zuwa sai mu ƙarasa karam gazar tasu da su da shi wannan mai riƙe da mulki. Wa yuridu makkata, Sarki Sulaimanu ɗan Abdulmaliki ya nufi daga Madina, sai ya nufi zuwa, yana nufin ya je Maka, amma ya zo ya yi zango, zai huce ne ta ina? Ta Madina. Fa qama biha ayyaman, sai ya zauna a Madina wasu kwanuka. Faƙala, sai ya ce, hal bil Madinati ahadun adraka ahadan min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam? Sai ya ce, a babu wani ne a Madina, babu mutum ɗaya ne da ya riski wani mutum ɗaya daga sahabban ma'aiki alaihi salam? Qalu lahu, sai aka ce da Sulaimanu, Abu Hazim. Sai aka ce eh, akwai Abu Hazim, babban bawan Allah. Fa arsala ilaihi, sai ya aika masa. Falamma dakhala alaihi, yayin da zo gare shi, qala lahu, ya ce da shi, ya ma'ana sai ya aika ya ce ya zo, ana kira. Sai Abu Hazim sai ya je gurin nasa, ya ce sai shi Sulaimanu sai ya ce na Abu sai ya ce, ya Aba Hazim, ya kai Aba Hazim, ma hazal jafa'u, menene wannan jafa'i da kake mini? Qala Abu Hazim sai ya ce, ya Abu, qala Abu Hazim, Abu Hazim sai ya ce, ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, wa ayyu jafa'in ya ce ra'aita min, ya ce wannan nisanta ne ko kuma wautarwa ne ka gani a gare ni? Qala, sai ya ce, atani wujuhun ahlil Madinati wa lam ta'tini, fuskokin mutanen Madina sun zo mini mun gaisa, amma kai baka zo ba. Qala, sai ya ce, ya amiral mu'minin, uizuka billahi, sai ya ce, ya shugaban mu'minai, ina nema maka tsari ga Allah, an taqula ma lam takun ma araftani qabla hadha al-yawm, da ka faɗi, ina nema maka tsari ga Allah, kar ka faɗi abin da baka taɓa sare shi da ni ba kafin yau. Wala ana ra'aitaka, wala ana ra'aituka, ni ma ko ban taɓa ganin sa da kai ba, ban taɓa ganin shi a gare ka ba. Ma'ana ban taɓa ganin wani abu na rigima tsakaninmu ko wautarwa ko wani abu na faɗa tsakaninmu ba, ban taɓa gani ba. Ƙala, he ya ce, faltafattu, sai ya juya ila Muhammad bin Shihab az-Zuhri, sai ya zuwa gurin wannan Shihab az-Zuhri, shi sarki Sulaimanu kenan. Fa ƙala, sai ya ce, asaba shaykhu wa aka da'ata, wannan tsohon malami ka ta fara malamin nan Aba Hazim yayi daidai, kai kuma kayi kuskure. Ma'ana Aba Hazim, abidan Ibn Shihab az-Zuhri ya je shi da malam faɗa ne, ita ce magana ta gaskiya. Duk wannan sunan da aka ji ana Zuhri, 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 Ibn Shihab Zuhri malam faɗa ne. To ya je ya kai suka da ya haɗa rigima tsakanin shi Suleiman bin Abdul Malik da kuma wannan katafaren babban bawan Allah malami Aba Hazim. Ala Sulaimanu, sai Sulaimanu ya ce, ya Aba Hazim, ya kai Aba malana na karahul mauta, wa me yasa mu, me yasa ne mu ne muke tsoron mutuwa? Qala Abu Hazim, Abu Hazim sai li annakum akharabatum al-akhirata, abinda yasa kuke tsoron mutuwa saboda kun rushe lahira. Wanda ya rushe lahira dama ya zai so ya mutu. Wa amartukum wa amartum ad-dunya, kuma kun gina duniya. Fakarihitum an tantaqilu min al-umarani ila al-kharabi, sai yasa kuke kin an tantaqilu, kada a cira da ku, min al-umarani, zuwa inda kuka raya, ita ce duniya, ila al-kharabi, zuwa inda kuka rushe lahira. Ma'ana ba ku bi dokar Allah ba, a lahira ba abinda za ku samu sai azabar Allah. Ya kaɗa wa sarki Sulaimanu ɗan Abdulmalik. To shikenan, ƙala, sai ya ce, asabta ya Aba Hazim. To kun ji fa inda gaskiya take. Duk da wannan sarauta da yadda suka yi suna a cin zali Da zub da jini. Shi ma fa wannan Sulaimanin jini tsarne. Yanzu ya ga dama kawai ba laifin komai sai ya ta kashe mutane, babu gaira babu dalili. Duk wanda ya zai kawo mai cikas a wannan sarautar kawai kashe shi zai, komai girmansa komai malantarsa. Amma Aba Hazim yake gasa mai wannan magana ta gaskiya. Ya ce ka yi gaskiya ya Aba Hazim, fa kaifal qudumu gadan alallahi ta'ala. To ya kake ganin ga gabatuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama? Kala sai Aba Hazim ya ce amma la muhsinu fa kal ga'ibu yaqdimu ahlahu. Shi dai wanda ya kyautata, ya bi Allah, ya bi manzan Allah, bai yi sallallahu alaihi wasallam, bai yi sako ba, to fakal ga'ibu kamar mutumin ne da ya tafi a wani gari ya bar iyalansa, to ya qadimu ala ahlihi, ya dawo ga iyalan nasa. To haka wanda ya kyautata a duniya, ya bi Allah da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, to a haka zai je lahira. Kamar magidanci ne ya bar iyalansa ya tafi Kano, Kaduna, Abuja da wasu gurare, ya je ya yi uzuri, ya dawo ga iyalinsa. Kaga ba shi da fargaba, zai dawo gidansa ne cikin nutsuwa, kuma gidan nasa nan ne ya fi mai ko'ina a duniya. Zai dawo cikin farin ciki, ma'ana kenan. Amma lawa ammal musi'u, amma wanda ya cutar, ya mummunan aiki a duniya, fakal abiki, kamar gudajjen bawa ne, ya ƙadimu ala maulahu, ya dawo ga hannun maulansa, auren wanda ya siye shi. Bawa ne a bayan an siye shi ya gudu a wurin mai shi, kuma ya dawo gurinsa. Kaga wannan dawowar ya kake gani? Ai kaga zai gaya wa 'yan garinsu, zai faɗa wa 'yan garinsu, zai ba da labari. To wannan yana daga cikin abin da karab gazar da Sulaimanu sarki ɗan Abdulmalik suka kara tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da wannan babban bawan Allah Aba Hazim. To amma duk da haka muna cikin kisar, kuma gashi lokaci ya zo mana. Za mu tsaya a nan insha Allahu. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora da izinin Ubangiji. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Duk abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu ya mana maganinsa. Dukkanin masu cutar da mu na fili da na ɓoye, Allah kai mana maganinsu, wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah ya ba mu ilimi mai albarka, mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya har tashin alƙiyama. Allah ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu zurfi, masu amfani da albarka kuma duniya da lahira, masu janyo arziki da wadatar duniya da lahira, masu waɗanda su kiyaye mu daga sharrin dukkanin abin sharri. Wannan abu da muke, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. Allah kuma ya taimake mu, ya kiyaye mu da ƙasƙanci, ya kiyaye mu da talauci, da zalunci, da munafurci, da ƙasƙanci, da muzanci, da zalunci. Kar mu yi kar ai mana. Don haka mu yi salati 10 ga Annabi. Bukatunmu da bukatun masu neman addu'a a gurinmu baki ɗaya, Allah ka san bukatun. Duk bukatun da muka so su biya, Ubangiji Allah ka biya bukatun namu da waɗanda ba namu ba. Allah ka shiga lamarinmu 100%. Allah ka ƙara dafa mana 100%. Allah ka tsole idan maƙiya, kuma ka ma tsole. Allah ka ƙara tsole idan maƙiyanmu. Allah ka ƙara tsole idan maƙiyanmu. Ka taimake mu 100% yadda ka taimake mu. Kai riko da hannunmu. Mu yi salati 10 ga Annabi. Salamu, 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 salamu. Fatiha da kursi. عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم.
Amin.
Qul huwallahu uku. Iyayenmu da kakanninmu da dukkanin musulmai da suka rayu gidan gaskiya lahira, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mu da muke raye a duniya, Ubangiji Allah kyautata rayuwar mu, kyautata ƙarshen mu. Sa mu kyakkyawan rayuwa mai kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Falaki da Nasi, sharri masharranta Allah ya kare mu.
Amin.
Alam nashrah da iza jaa, Allah ya mana buɗi na alkhairi.
Amin.
La haula 11, dukkanin haɗin da ke tare da mu da zuri'ar mu Allah ya yi mana, kuma kiyaye mu daga dukkanin hautsawar rayuwar mu a duniya.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.